أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم. A yau muna ranar Talata 24, 23 ga watan 6, shekara ta 2020. Za mu gabatar da wannan jalasa ɗin da muka na nasihohi ga wani ɗan uwa Batijjani Abul Fati Sani Attijani game da zantuttuka da ya sake su wanda suka sanya musu suna raddi ga Sharif Adam Mina akan wasu mawaƙif na shi Sharif Adam Mina ɗin da ya faɗe su game da Ahlul Baiti, inda shi Abul Fatihin ya yi ƙoƙari yana cewa wannan ba afkar ɗin ba na ɗariƙa ba ne, Sharu ne ya ƙirƙiro su ya shigo da su da ƙarfi cikin ɗariƙa da su wai don ma yaudari ɗan ɗariƙa. Bari ma mu ji daga bakin shi Abul Fati ɗin ya faɗa daga bakinsa, sannan sai mu je kan ansoshi a taƙaice.
Tijjani yana danganta kansa da ɗariƙar Shehu Tijjani, yana danganta kansa da Shehu Ibrahim, yana danganta kansa da Shehu na ɗariƙa, har yana iddiyayin cewan a zawiyar sama ana yin wazifa. Amma kash, abin takaici, wannan bawan Allah ya kasance ɗaya ne daga cikin shaiɗanun da suka yi tasiri da tafiyar Abdul Jabbar Nasiru Kabara, tafiyar Kuku, tafiyar rafidanci, tafiyar zagin sahabban manzon sallam. Yana danganta kansa da Shehu Tijjani, yana danganta kansa da Shehu Ibrahim, amma kuma yana cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sahabban ma ba gama garin a cikin sahabban ba, yana kiran wato waɗanda suke ƙwaloluwa a cikin sahabban, musamman khalifofin manzo Allah, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, yayi musu cin mutunci. Wannan abu duk gubar da ya ɗebo, ya ɗebo ta ne daga cikin guban bibiyan tafiyar kuku, tunda wannan tafiya yanzu dai kowa ya bayyana.
So a taƙaice, idan mun fahimci maganar shi Abul Fati, yake cewa wato shi Maulana Sharu Adam Mina ya fake da ɗariƙar Tijjaniya yana yaɗa afkar na shi'anci wanda ya tasirantu da koyarwa ta shugaban Ashabul Kahfi, shine Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. So a taƙaice ba muhallin magana ba ne magana akan Sheikh Nasir, Sheikh Abdul Jabbar ba. Muhallin magana akan Sharu. Shin da gaske ne Sharu ya fake ɗariƙa iya bijiro da wasu abubuwa da saba ɗariƙar Tijjaniya? A haƙiƙanin gaskiya, in za mu yi duba na musamman na hankali, za mu ga cewa Sharu tsakanin da Allah baya magana ba tun da fara magana akan sahabbai ɗin nan. In ka ga yayi magana akan ɗariƙa ko ya jingina kansa ga ɗari akan matsalolin da ya shafi masabin Ahlul Baiti, to yana magana ne akan abin da ya shafi ƙarfafawa musamman ko abin da aka bijira masa da shi. Inda kamar tambayoyin Nijar yasa shi yake yin wasu, yake ya hasa yi bayani akan Shi'a da Tijjaniya da kuma in ban manta ba Shehu Tijjani da Nana Fadima. Wannan zaman duka an yi su saboda tambayoyin da aka turo masa daga Nijar. A cikin ba da amsoshin su ne shi yasa matsalolin ɗariƙa ya shiga, har yake haka suka tambaye shi game da ra'ayinsa game da wasu zantuka da Maulana Shehu Ɗahiru, Allah ƙara masa lafiya, ya yi su game da Shi'a da sauransu da sauransu. Da haka a taƙaice za mu ji cewa shin Sharif Adam Mina me yasa to shi ya zaɓi wannan manhaji ɗin, me nufinsa a cikin zaɓar manhaji irin na abu wanda suke ganin cewa kamar zagin sahabbai ko wani abu? Me yasa to Sharu ya zaɓi wannan nau'i na karatu ɗin? Mu je daga bakin shi Maulana Sharu ɗin a taƙaice.
Cewa wannan karatu da muke yi ba wai muna yi ba ne ko don faɗa da sahabbai ko don fallasa sahabbai. A'a, muna yi ne saboda mu tabbatar ma al'umma cewa manzon Allah ya bar mana ‘ya'yansa ne mu yi koyi da su, ba sahabbai ba. To, tunda mun faɗi wannan, dole ne mu faɗi dalilan da muka dogara da su. Ɗaya daga ciki, Yasa annabi ya ce mu riƙe 'ya'yan shi? Saboda masumai ne, ba sa sabo, kuma Ƙur'ani shi wannan shaidan. To ashe aka ce ka yi koyi da wanda baya sabo ya yi daidai. Amma idan muka ƙaryata cewa annabi bai ce a yi koyi da sahabbai ba, ƙarya aka yi ma annabi. Muna da hujjoji, saboda sahabban nan ba masumai ba ne, kuma duk mutumin da annabi ya ce ka yi koyi da shi, komai ya yi, komai rashin kyau abin, dole ka bi shi don umarnin annabi ne. To ya annabi kuma zai ce mu yi koyi da wanda ta yiwu ya yi wani abu mara kyau? Kuma ‘ya'yan annabi bai zai yiwu su yi abu mara kyau ba, don Allah ya shaide su cewa shi ya riga ya tsare su, tsarkaka ne, masumai ne, ba su laifi, ba su zunubi, ko kuskure ba su taɓa yi ba. Ba mun yi cigiya ba, mun jefa cigiya, duk ɗaya a cikin ma'asuman na 'ya'yan annabi, duk wanda ya san ɗaya a ciki ya taɓa wani kuskure ya aiko mana. An samu wanda ya aiko har yanzu? Haka mai malamai ke yaudaran kansu. Kana malami ka rinka yaudaran kanka, ko wani zai yaudare ka, ai bai kamata ka yaudare kanka ba. To wannan shine jawabin da muke yi. To yaya za a yi sahabban nan da an riga an ɗebo hadisai na ƙarya an gaya ma mutane cewa ma'asumai ne, sun fi kowa, ba su laifi, su annabi ya ce abi, yaya jama'a za su yadda ba su aka ce abi ba? Dole sai mun tabbatar cewa ba masumai ba ne, suna sabon Allah. To ya za ka ce sahabbai suna sabon Allah ba ku nuna sabon ba? To wannan shi ya kawo muke faɗin sahabi wani ya sha giya, sahabi wani ya yi wane ne, sahabi wani ya yi kisan kai, duk shi ya kawo wannan bayanin. Don a yadda cewa ba sahabbai aka ce mu bi ba, an batar da al'umma ne. Haka dole mu mayar da mutane inda annabi ya ajiye su. Wannan shine dalili. Ko? Haka ba wai faɗa ake da su ba, kawai muna bayyana matsayinsu ne, ba su ya kamata a bi ba, duk wanda ya bi su batacce ne.
So a taƙaice Allah saka Maulana Sharu da alkhairi game da abin da ya faɗa. Shin wani zai ce to kai idan sahabbai sun yi kaza sun yi sabo, ina ruwanka da sabon su? Abin da dalilin da yasa Sharu ya amsa wannan duka tambayoyin a cikin wannan dan abu da aka kunna muku, idan har mai so zai iya bibiya a cikin jeren giya na karatukan silsilolin Sharif Adam game da Albaiti a zama na 30. So Sharu ya bayyana haka. Shin wannan abu din da yake faɗa din ya keɓanta da ra'ayinsa ko kaɗai, ko kuma a'a a ɗariƙa su ma suna iya faɗan waɗannan ra'ayoyi ɗin na sahabbai ɗin wanda su cewa mai kuskure ne kuma dole a bar musu? Kamar yadda Abul Fatih a can yake da baya da awa akan cewa suka ana suka ne ga janibin sahabbai, musamman ma Abubakar da Umar da sauransu. Da haka za mu biye shehinan ɗariƙa domin mu ji ra'ayoyinsu na musamman game da abin da ya shafi suka ga sahabbai, don mu ji mawkifinsu a taƙaice ba tare da ɓata lokaci ba. Mu duba Raf'ul Malam man rafa'a wa qabala iktida'an bi sayyidil anam na Shehu Ibrahim Inyass. Littafin yake cewa a cikin shafi na 21 Shehu Ibrahim ya yi wata magana. Za mu fara bayani game da kalifofi a taƙaice. Kamar yadda ya ce ana sukan Abubakar da Umar, to shine muke son bashi amsa. Ta shin abin da Sharu ne ke faɗa na cewa faɗan kuskure ke Sharu kamar yadda ya faɗa da kansa. Shin Sharu ya shi ne ya fara faɗan wani abubuwan ko kuma akwai wani suka gabace shi daga cikin shenin ɗariƙar Tijjaniya kafin shi? Kenan idan rafizanci Sharu yake yaɗawa da sunan ɗariƙa, shin kenan shi ya fara ko kuma akwai wani suka gabace shi, shi kawai ɗaurawa ya akan inda suka tsaya? Za mu ji abin da Shehu Ibrahim yake faɗa a nan littafin shafi na 21 a Raf'ul Malam, yake cewa wa yu'ayyidu zalika tahziru salafil ummati min as-sahabati wat tabi'in wa tabi'ihim. Abin da ke ƙara tabbatar da haka shine kaman hani ko kuma a ce gargaɗi na magabata daga al'umma, daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, daga tabi'ai dan suka bi su da kyautata, musamman ma al'a'immatul arba'a, su ne malaman jagororin nan na guda huɗu, wato malaman fikihu, kamar suka yi gargaɗi sosai min mukhalafatul hadisi, daga sabawa hadisin manzo Allah sallallahu wa haddihim, da kuma barazanan su ala wujubi, da kuma nuna zafawa akan me, ala wujubil amal bihi, akan wajibcin yin aiki da hadisi, ma'a mukalafatihi, tare da sabawarsa ra'ayu ka'inan man kana, ra'ayin kowaye.
Za a saba da ra'ayin kowa ya muddin ya saba da mawqifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan akan haka magabata suka tafi akai. Sannan to a gaba za mu ji Shehu zai kawo misali kenan wanda suka saba ɗin za a bar musu ra'ayinsu, irin su wane ne daga cikin sahabbai. Shehu Ibrahim ya kawo bayani, yake cewa fa min zalika, daga cikin hujjoji na, ya ce ma ruwiya, abin da aka rawaito, an Sa'id bin Jubair, daga Sa'id dan Jubair, an Ibn Abbas, daga dan Abbas, kala yake cewa tamatta Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sallallahu yayi tamattu'i. Faqala Urwa, hajji tamattu'i kenan. Faqala Urwa, sai Urwa dan Zubair ya ce aina ha Abu Bakrin, Abubakar wa Umar, Abubakar da Umar sun hana yi, naha anil mutu'a, sun naha Abubakar wa Umar anil mutu'a, Abubakar da Umar sun hana yin hajjin tamattu'i, shine mutu'a din kenan. Faqala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas yake cewa arahum sayahlikun, lalle ina ganin al'umman nan za ta hallaka, mana za su hallaka nan kusa. Aqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ina ce musu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wa yaquluna qala Abi Bakrin wa Umar, ina ce musu Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar sun ce. A nan idan muka dubi maganar nan za mu ga cewa Abdullahi bin Abbas, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana cewa lallai bin Abubakar da Umar a wannan muhalli bata ne. Duk wanda ya bi su a nan gurin ya halaka. Duk wanda ya bi Abubakar da Umar ya halaka. Bin Abubakar da Umar a gurin nan menene? Halaka ne. Saboda me? Saboda sun saba umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma al'umma musulmi sun haɗu akan cewa lallai abun da suka hana din Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shi. Da haka su sahabbai, da haka iya ganin al'ummar nan za ta iya halaka gaba ɗayanta. A can gaba ma yake cewa Abdullahi bin Abbas ya kawo shi, bari a ƙara kawo wata ruwayan Abdullahi bin Abbas yake cewa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya kuma, yushiku an yunazzal alaihim hijaratun, ya ce ya kusa nan kusa a saukar wa da al'umman nan duwatsu daga sama kawai ta kwaran kwatsa kowa ya hallaka. Saboda me? Saboda sun bi Abubakar da Umar akan abin da suka saba Annabi. Da aka bi Abubakar da Umar a gurin nan menene? Halaka ne. Shehu Ibrahim ne kawo cikin Raf'ul Malam nashi. Da haka mu me haƙƙin mu a gurin nan? Haƙƙin mu shine me? Shine mu bar Abubakar me duk abin da faɗa nan game da matsayoyinsa game da abubuwan addini, wa'annan abubuwa din. Sai mu ɗauki waye? Sai mu bi Muhammadu Rasulullah, tunda shine Ubangiji ya aiko mana. Wa ma atakum rasul fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da ya hane ku hannu, abin da ya umarce ku sai mu yi, in dai har sharɗi cewa mu musulmai ne. Da haka nan gurin mai biyan Abubakar da Umar halaka ne. Shehu Ibrahim ya da haka, ko ba korewa ke ba, a kafa hujja ma ke da wannan hadisi din saboda ingancin sa. So idan har Sharif Adam Mina zagi yake yi wancan abu da ya faɗi aibobi, ana cewa ya zagi, iya zagin kalifofi, za mu ga cewa iya da magabaci in dai magana akan Abubakar da Umar, in dai faɗan laifukan su ne domin a bar musu abubuwan su. Shehu Ibrahim ya gabace shi a Raf'ul Malam gashi nan. Da haka ba tare da ɓata lokaci, mu nasiha muke wa ƴan uwa Tijjanawa cewa kada su ruɗu, wallahi kar su ruɗu. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya, ina da yaƙini a cikin raina gaskiya, ina ga cewa ba su rabu da Ahlul Baiti ba. Ma'ana ba su rabu da Ahlul Baiti ne yadda za a ce a'a har za a ce za su yaƙi wanda ya ce iya bin masabin Ahlul Baiti ba. Wallahi na gani ba su kai hakan ba. Kawai dai zafawan wasu ne suke ganin cewa sai sun yi wannan kora din. So a taƙaice mun yi magana kan Abubakar da Umar. So shi Abul Fatahi Sani Atijani ya ce a ciki, ya ce Abubakar da Umar da Usman ko. Za mu duba Usman din ma, shi ma Shehu Ibrahim ya riga ya yi mana maganansa a cikin littafin, a cikin Raf'ul Malam ɗin an marrafa wa qabada iktidam bi Sayyidil Anam. Shi kuma Shehu Ibrahim ya yi magana sa ne shi kuma a shafi na 10. Ga abun da yake faɗa game da Usman, abun da Usman ya yi shi ma, wanda kuma za a bar Usman kayansa a ɗauki na Annabi. Ya ce wa fi Shehu Ibrahim ya ce wa fil Bukhari, ya ce ba cikin Sahih Bukhari, iktalafa Ali wa Usman radiyallahu anhuma. Ali, Sayyidina Ali da Usman sun samu saɓani, Allah ya yarda da su, wa kuma bi Usman, suna Usman fil mut'ati, a game da tamattu'i. Fa qala Aliyun, sai Aliyu ya ce ma turidu illa an tanha an amrin fa'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kai fa bakka da wani niyya face kai hani ga abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da aikata shi. Wannan shine me? Shine nufin waye? Shine nufin Usman bin Affan. Sayyidina Ali ya fito ya ga masa gaskiya cewa nufinsa ya saba sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'a zalika Ali bin Abi Talib, yayin da Sayyidina Ali ya ga haka, A halla bihima jami'an, a lokacin sai daga murya da su gaba ɗaya, ma'ana da niyan hajji, hada hajji da umra, wato tamattu'i kenan. Wa qala aliyun, sai na Ali ya ce ma kuntu, ya ce lalle ban kasance ba la ada sunnatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qawli ahadin, ba zan bar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba saboda wani ya ce a bari ba. Da haka Usman ya ce a bar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ni kuma ba zan bari ba saboda ai ba Usman Allah ya aiko min ba, ai bai aiko min. Dan haka a gurin nan waye abun bi? Duk da cewa Usman shine khalifa a lokacin, amma me an ya sasa da abunsa saboda iya yakan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine ƙiyayyar sunna. Dan haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu ji bayani game da so me ƙiyayyar sunna ɗin. Shine aiki da ra'ayi. Me aiki da ra'ayi? Saboda sun san cewa manzon sallallahu yayi kaza, amma suka ce su ba za su bi, su kaza za su bi, ma'ana sun bi ra'ayinsu kenan ba addini ba. Sannan me mawqifin waɗannan masu yin addini da ra'ayi ɗin? A cikin nassul kitab ɗin za mu fara komawa, shi littafin Raf'ul Malam ɗin na Shehu Ibrahim ya ƙara kawo bayani shi kuma a gaba a shafi na 13 zuwa 14, inda yake kawo magana. Bari mu yanko daga maganan Sayyidina Umar da Shehu Ibrahim ya ciro, ya ce wai yake cewa wa minha ma rawahu Ibn Shihab, daga cikin abun da aka rawaito shine Ibn Shihab ya rawaito an Umar bin Khattab, daga Umar dan Khattabi, annahu qala, sanin cewa shi ya ce, huwa al minbar, yana kan minbarin sa. Kusan me ce? Ayyuhan nasu, ya ku mutane, iyyakum war ra'ayi, ina hana ku yin addini da ra'ayi. In ji waye? In ji Umar, ya ce ina hana ku yin addini da me? Da ra'ayi. Fa innar ra'ayi inna ma kana min Rasulullahi sallallahu alaihi, saboda ra'ayi ya kasance ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya annahu kana yurihi rabbahu, saboda manzon Allah, saboda shi Allah ta'ala shi ke sakawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam din ra'ayi din. Wa inna ma huwa minna dhannu, mu ra'ayi gurin mu zato ne kawai, wa takalluf, da dora kanmu abin da Allah bai dora mana ba. Wa qala can he Umar ya ce iyyakum wa ashabur ra'ayi, ya ce na hane ku bin sahabbai na ra'ayi ko kuma abokan ra'ayi ko kuma masu yin aiki da ra'ayinsu. Fa innahum a'da'is sunani, saboda su maƙiyan sunna ne. Su waye ne su? Maƙiyan sunna ne, masu yin aiki da ra'ayi, su ce a'a ba za su bi na annabi ba, su nasu za a bi, ko bayan an gaya musu gaskiya su ce su ba za su bi ba. To irin wannan me su a'da'is sunan ne. Atabahumul hadis an yafazuha qalu bir ra'yi wa dallu, suna masu gajiya ga fannin hadisi akan game da kiyaye shi, suna faɗar ra'ayi, suna ɓata kuma suna ɓatarwa, shine fa adallu wa adallu kenan. Da haka duk wanda ya faɗa da addini da ra'ayinsa ya ɓata, in ana bin sa to ya ɓatar. Na haka to me ra'ayi? Shine kai abinda an ce gashi nan sunna amma kai ka hana, ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maka ce kai ba za ka yi, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni ka ce a'a ba za a bi ba, to wannan ka yi ta'addanci, sunan kai maƙiyin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka waɗannan laifuka ne wanda Umar ya yi itirafin su. Umar ya yi itirafin su, wannan kuma ya faru haka ga Usman, ya faru da shi kansa Umar din, ya faru kuma ga Abubakar. Da haka waɗannan muna ganin su aibubbuka ne a gare su din. Da haka to in wannan shine rafidanci, muna ganin cewa to rafida na farko, ko da ce rafidi za mu saka a cikin rafidawan ɗariƙa, sai mu saka Shehu Ibrahim a ciki saboda wannan magana din da ya faɗa ɗin. Da haka magana ta biyu akan, da haka za mu ƙara da shi ainihin ɗaya daga cikinsu shine waye? Mu'awiya. Duk da cewa shi Abul Fatih Sani Tijjani bai faɗi Mu'awiya ba, da haka Mu'awiya shi ma akwai abin mai muhimmanci da Shehu Ibrahim ya yi ishara ga shi a cikin wannan littafi ɗin. Kafin mu ƙara gaba game da Mu'awiya, ya kawo, Shehu Ibrahim ya kawo wani hadisi a cikin Raf'ul Malam ɗin na shafi na 21, yake cewa qala Abu Darda, in Abu Darda ya ce man yuzirni min Mu'awiya ta hadasi, wa zai min uzuri daga Mu'awiya akan abun da akan kirkirkiren da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kirkiro abu kaza addini wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba, ya ce Annabi yayi kaza, ya ce Annabi yayi kaza na ƙarya. Wa yukbirni bi ra'ayi, ya ce bayan yana bani labari da ra'ayinsa, la usakinuka bi baladin anta fi, sai ce ni ba zan zauna a garin da kai Mu'awiya kana cikin sa ba. A lokacin ya ɗauka kansa alƙawari cewa me ba zai zanna da garin da Mu'awiya ke ci, saboda Mu'awiya na me yana ƙirƙiro abubuwa a cikin addini wanda babu wanda ya san su, ahdas.
Me ahadas? Shine kirkiro abu sabo a cikin addinin musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san shi ba kuma ya saba da shari'a. Kuma ya zo a cikin Sahih Bukhari, kamar da kuka sani cewa me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna kulli muhdathatin biɗa, dukkanin muhdisa kirkira abu to biɗa sunan shi, wa kullu bid'atin dala, dukkanin biɗa sunan ta bata, wa kullu dalalatin finnar, dukkanin wata bata kuma tana shiryewa ne zuwa ga wuta. Da haka wannan hadisi zamu yi cewa tunda Muawiya ya kirkira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan biɗa ne, dan wuta ne shi, kamar da zamu fahimta daga wannan nassi ɗin, kamar da Shehu Ibrahim ya kawo, saboda me shi yana yin ahadas ne. Da haka wannan duka da tare da Shehu Ibrahim a cikin Raf'ul Malam an marafa a gaban iktida misaidil ana. Da haka wannan abubuwa da Sharu ke faɗa, Sharu bai kawo irin wannan ba kawo saboda shi abin da yake gabansa shine jeji, shine ji shi ɗauko abubuwa daga cikin ummahatul kutub na addini ya ishara zuwa gare su. Amma mu ya mu bayyana wa ƴan uwan mu Tijjana wannan abubuwa da yake faruwa na game da cewa wannan abu da Sharu ke faɗa ba wai shi ne ya faru ba ko ba kan shi ne ƙaro ba, a'a, Shehu Ibrahim ma ya ishara zuwa ga haka sosai, cewa lallai dole in sahabi ko kuma sahabbai sun saba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barin su ake a ɗauki annabi, domin annabi shine ke kan daidai, annabi Allah ya kuma ba wani sahabi ba. Amma duk da haka mu har kuma cikin wayannan karatuka gaba ɗayan su ne mai su ne abi Ahlul Bait alaihi salam, a fahimci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana. Bayan mun taɓa magana akan Muawiya, abu mai muhimmanci a gare mu shine mai bayani game da 'yan masaba. 'Yan masaba, musamman masaba da ake yi kamar misali a nan yankin mu shine kamar Malikiya. So a cikin masabobi da aka sani Ahlus Sunna sune guda huɗu: Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya. So waɗannan masabobi guda huɗun an mai da su kamar wani sharaɗi ne, doka na addini, dole dole ka kasance daga cikin su ne kai Ahlus Sunna, idan baka ɗaya daga cikin su kai dan wuta ne ko kuma da abun da ya kama da haka. So da haka kamar irin misali ni dai na ce ni ba zan bi ɗaya daga cikin waɗannan masabobin ba gaba ɗayan su duka huɗun. Ni zan yi addini da abin da ya kasance ana ɗabbaka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda Ahlul Bait suka hakaito min daga su zuwa ga jikokinsu, da shi nake so in yi addini. Ya annabi yake kaza, sannan ya kuma Ahlul Baitin suka ce annabi yana yi, saboda annabi ya ce mu bi su, ya ce mu bi su saboda su ma'asumai ne, ba sa sabo. Kuma da yaƙini cewa tabbas ba sa sabon ne yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bi su. Da haka idan muka duba zamu ga cewa Shehu Ibrahim iya da mawqifi game da bin waɗannan malamai na fiqh. Za mu duba a cikin Raf'ul Malam ɗin nashin shafi na 10 sha nawa, na 13. Shehu Ibrahim ya yi jawabi mai matuƙar ban sha'awa kamar da tun ya naƙalto. Ga abin da Shehu Ibrahim ɗin ya naƙalto kamar haka. Shehu Ibrahim ya ce wa hadha Shafi'i, ya ce wannan Shafi'i ne, yanha ashabihi an taqlidihi, yana hana, mana yawan Shafi'i kenan, yana hana abokanansa da su yi taqlidi da shi, ma'ana da su ce su ƴan masabansa ne kenan. Wa yusihim bi tarki qawlihi, yana musu wasiyar cewa su rabu da zantutukansa, iza ja al hadisu bi khilafi, idan har an samu hadisi manzo sirrin da ya saba da maganar nasa. Wa hadha al Imam Ahmad, nan kuma Imam Ahmad ne shi ma yunkir, yana inkari alaman kataba fatawahu wada wani hawa ya kulu, wanda ya rubuta fatawihi, ya rubuta fatawoyinsa kenan ma'ana, kuma suka dawwana su kenan, iya cewa masu me, la tuqalliduni, kada ku yi taqlidi ne, kada ku ce ku yan Hanbaliya ne, wala tuqallidu fulanin, kada ku yi taqlidin wane ma, ma'ana kamar misali Maliku, kada ku yi taqlidi da Maliku, wala fulanin, kuma ku yi taqlidi da wane, ma'ana kaman abu kaman Shafi'iyya kenan. Wa kuz min haisu aka zo, karɓi addini daga inda suka karɓa, ma'ana za ku yi addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku karɓa daga asali. Ina ne asalin addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine yin addini kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya addini. To in dai har zamu kawo kuma a inda suke karɓa addini su ɗin ma malaman masaba ɗin, zamu ga cewa a can ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aghadakum Ali, yake cewa sahabbai wanda yafi ku sanin shari'a, ma'ana alƙalanci, shine Ali. Da haka zamu duba cewa sunna ɗin a inda suke karɓa ɗin a can Annabi ya nuna cewa me, a gurin Sayyidina Ali ne za a sa dukkanin hukunce hukunce na addinin musulunci, ba a gurin wani ba. Da haka ce ka fake da malam wane, kuma shi malam wane ɗin ya saba da manhajin abin da Annabi ke ɗabbakawa da shi da ahlul baitinsa, to sai mu ce to kai wani abu kake yi daban, wanda kuma hakan ba abu bane Wanda ya dace ga shi mumini ba. Saboda menene? Saboda iya jawo ɓangaranci da suka ga duk wanda bai bi wannan ra'ayin nakan ba, ko kuma ya kasance cewa kana yin ra'ayin naka ne kawai ka ce kai dole duk wanda baya bin wannan ra'ayin ya ɓata da sauransu da sauransu, wanda ko shi addinin musulunci ba haka yake ba. Don haka ya kai Abul Fati, muna kira gare ka ka fahimci abubuwa a yanda suke, musamman cewa waɗannan abubuwa da ake ɗin wallahi ba har abada ba suka ba ne, ba wai zagi ba wai cin mutunci ba ne. Faɗan haƙiƙoƙi ne na abin da suka faru saboda a samarwa da musulmi mafita. Ta ya musulmi zai bi addininsa? Ba da ra'ayin cewa shine masabin Ahlul Bait inda har addinin musulunci zai bi, saboda su ne ba sa sabo, kamar da shari'o'i da ba yake cewa a kawo masa sabon sun akwai. Da haka mu muna nema ne akan me a ba akan cewa me akan mutane su zo su bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya da bi. Da haka wannan bai fi ko ba kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi riko da Alƙur'ani da Ahlul Baitinsa a bayansa. Wannan shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da ba bi. Da haka ba a bi sahabbai ba. Da haka bin sahabbai ba addini ba ne kwata-kwata. Saboda babu hujja game da cewa a bi sahabbai din a karɓi addini a gurin su din. Da haka wanda aka karɓi addini a gurin su ne me? Su ne jagorori, wato limaman gidan Ahlul Bait kenan, su ne daga Imam Ali da sauransu da sauransu. Da haka za mu haura kan nukɗar mu ta gaba, shine nukɗa game da abin da ya shafi taƙiyya, kamar yadda shi Abul Fatih ya faɗa. Ga zancen Abul Fatih game da taƙiyya da sauransu.
Samu akwai 'yan Shi'a waɗanda suke danganta kansu, mun ji wasu su suna danganta kansu da ɗariƙa, amma sun tashi sai su je su kai wa Sayyidina Abubakar hari, su kai wa Nana Aisha hari. Waɗannan ƙarya suke, miyagu ne, saboda aƙidar su ta taƙiyya ba za su iya fitowa su bayyana aƙidar su ba, sai suke fakewa da rigar Shehu Tijjani domin su samu su shiga su yi barnar da za su yi barna. Tun cikin azumi yan uwa.
So a taƙaice kenan. Da haka ya yi magana akan cewa muna ana sukan Abubakar. Da haka eh lalle haka ne, ni ma ina daga cikin wanda suke da'awa cewa su mabiya Shehu Tijjani ne kuma mabiya Shehu Ibrahim ne, amma kuma yan Shi'a, ma'ana mabiya Ahlul Baiti kenan. So amma maganar cewa ana fakewa, ana saka rigan, ana fakewa da rigan taƙiyya, wannan yana ƙara fito min da cewa kaman ko shi Abul Fatih Sani Tijjani bai fahimci ma'anar taƙiyya ba ne ko menene, ko kuma ɗaura wa kai jahilci da ƙarfi. Wannan ni ban sani ba, gaskiya ban sani ba. Amma bari mu ɗan haska a game da abin da ya shafi al'amari na taƙiyya ɗin da yake cewa ana yi ɗin. Ya san cewa ana taƙiyyar ne ko ba a yi. Muna son tabbatar da cewa ba a yin taƙiyya, amma babu taƙiyya a wannan muhalli ɗin. Ga misalin da za mu kawo, misali kamar yadda al-Imam Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, illa an tattaqu minhum tuqa, ma'ana idan sai dai idan kun ji tsoro daga gare su to sai ku kame, sai ku kiyaye kenan, na'am, sai ku kiyaye. So a ciki ya kawo ruwayoyi na ra'ayin malamai daban-daban, daga cikinsu ya kawo zancen Imamu Al-Hasan, yake cewa, in ji Qurtubi fa littafin Sunna, wa qala Al-Hasan, sai Imam Qurtubi yake cewa Imam Al-Hasan ya ce at-taqiyatu ja'izatun, ya ce ita taqiyya halal ce, ta halasta lil insani ga mutum ila yawmil qiyamati, har ran tashar kiyama mutum zai yi taqiyya. Wala taqiyatu fil qatl, ya ce amma hidai ba a yin taqiyya a kisa. Da haka idan za a kashe mutum ba buƙatan yayi taqiyya. Saboda me yasa? Saboda a nan ana yi ne domin kare jina ne, saboda maslaha ta shari'a. In akwai hatsari idan ka faɗi addinin ra'ayinka a gurin nan za a iya kashe ka, to sai saboda wannan kare jini din sai ka kiyaye ranka, shikenan, sai ka faɗi wani abin da ba shi ba saboda a wuce gurin, saboda a wuce gurin. Wannan kuma shine abin da Sayyidina Ammar bin Yasir ya dabbaka lokacin da kafiran Makka suka kama shi suka sashe zagi addini, zaga Allah ya tabbatar da cewa wa qalbuhu mutma'innun bil imani, cewa zuciyarsa tana cike da imani, hankalinsa a kwance cike da imani, bai shi da damuwa akan game da imani. So wannan shine abin da ya shafi taqiyya. So mu da muke zanne a wannan ƙasa ta Najeriya, zan ce ko duk ɗan Shi'a ba buƙatan yayi taƙiyya a matsayinsa ne, saboda babu wanda ke fuskantar kisa gaskiya yanzu, ko kuma ce wanda ya bayyana wanda idan ya ce shi kaza yake bi ko baya son kaza, baya son kaza, zai iya fuskantar kisa. A'a, muddin in mutum ya fuskanci kisa, to wannan wasu dokokin ƙasa ya take, wanda ƙasa ta tanadi cewa me wanda ya aikata su shine a kashe. Amma magana ta cewa taƙiyya ɗin a'a, abu domin ni abin da fahimta cewa a gurin nan Abul Fatih iya ƙoƙari ne ya nuna cewa me Cewa 'yan Shi'a, wa'annan mutane 'yan Shi'a ne su, ma'ana munafukai ne su, sun saka wata riga suna abun taƙiya domin su yi amfani da Shehu Tijjani su faɗi ra'ayoyika waɗanda ba shi ne za a bi ba, su faɗi wasu ra'ayukansu na musamman game da rafidancinsu, amma da sunan ɗariƙa. Kuma wannan wanda ba haka ba ne, saboda yanzu haka na ƙasar ta Najeriya jama'a da yawa suna nan. Za ka yi cewa zan yi fita in ce ni ba ni zan yi cewa na bar addini ma, duka wanda zan iya faɗa. Kuma ana samun da suke iya faɗa haka din. Amma sai na ce ni me, na ce ni Shi'a zan yi, ma'ana masabin Ahlul Bait na ce zan yi, su nake so in karɓi addini na a gurin su, ba tare da kuma na ji tsoron bayyana hakan ba. Tuna tabbata hakan cewa bai da barazana ga zaman lafiyan ƙasata. Da haka zan iya faɗa haka ko ina, duk inda samu kaina ina da yanci akan haka din. Kuma sannan ina da yanci in kira kuma in yi da'awa kan wanda nake bi dai. Da kuma kamar yadda nake dama in ce dan Shi'a ne, haka nake dama in ce ni ba Tijjani ne, tunda ina da ijaza na karɓar ɗariƙar Tijjaniya din. Na karɓi ɗariƙar, na karɓi, na amin talqin ɗariƙar Tijjaniya ne a 2012 gurin Maulana Shadum Cilon. Duka babu buƙata ma in ambace su ma a cikin wannan karatuka ne. Da haka duka abubuwa ba buƙata, kawai yanzu ana yin direct to the point ne. Shine abun da ake a addini yanzu a nan gurin. Kowa iya faɗar ra'ayinsa ne. Da haka wannan abun shi muka fahimta, mun fahimci wancan da wannan duka mu haɗa muke mu tafi da su haka. Kuma wala har mun fahimci cewa su wa'annan shehinai sufaye na ɗari'a ba sa bin Ahlul Baiti. Da mun tabbata, ta tabbata mana cewa ba sa bin Ahlul Baiti, wallahi da babu makawa, to babu abin da za mu yi da su, sai mu watsar da su, sai mu zo mu bi me, mu zo mu bi Ahlul Baiti. Ballantana ma zai yi wahala a ce waɗannan mutane bayan Allah salihai a ce ba Ahlul Baiti suke bi ba, ba su suke ganin falala ba. Da kamar yadda abubuwan da shiru yake faɗa game da cewa Ahlul Bait sun fi kowa kuma su ya kamata a bi ɗin nan, sun fi dukkanin sahabbai da sauransu da sauransu. Wannan abun ba ra'ayi ne na Sharuf kaɗai ba, wannan ra'ayi ne har na su Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani wani iya da wannan aƙida daga cikin aƙidodinsa akan cewa Sayyidina Ali ya fi dukkanin sahabbai. Da haka wannan kuma ba zagi ba ne. Da haka ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1, yawa juz'i na 1 shafi na 400 a 244, ga zancen yana san yadda ya zo shi. Sai da Aliyu Harazimi ba a cikin Jawahirul Ma'ani kenan, sabon bugu, ma'ana bugun tutan titin na wanda yake da ta haƙiƙi na Imam Sheikh Tijjani Aliyu Sisa, ma'ana mai mujalladi biyu wanda yake da sa hannun Shehu Ibrahim a ciki. Ma'ana shine sabon da Shehu Ibrahim yake da shi na daga nuskoki na Jawahirul Ma'ani. A lokacin a cikin shafin 244 Shehu Aliyu Harazimi Barada wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani yake cewa qala shaykhana radiyallahu anhu, Shehu mu Allah ƙara masa yadda ya ce fi fadli Sayyidina Ali, a lokacin da ke bayani game da falalar Sayyidina Ali karramallahu wajahu, qala yake cewa fil hadisi, ya ce ya zo shi a cikin hadisi ma anhu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa mai kuntu ana wa aliyun nuraini bayna yaday Allah ta'ala, mun kasance ni da Aliyu wani haske ne a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Summa auda'ani fi sulbi Adam, sannan Ubangiji sai sanya na cikin tsatson annabi, sai sanya mu ni da Ali a cikin tsatson Annabi Adamu. Falam yazal yanquluna, bai gushe ba yana ciccirato mu min sulbin ila sulbin, daga wannan tsatson zuwa wannan tsatson, ila Abdul Muttalib, har Allah ya kawo mu gurin, ya kawo mu a cikin Abdul Muttalib. Fakarashtu min fi Abdullahi, sai na fito daga Abdullahi, wa karaja fi Abi Talib, shi kuma Sayyidina Ali fito a cikin Abi Talib. Summa ijtama'a nuruna bil Hasan wal Husain, sannan hasken mu sai ƙara haɗuwa a cikin Imam Hassan da Husaini. Fama fahuma, sai dai su ɗin su biyu nan nurani, wasu haske ne min nuri rabbil alamin, daga hasken ubangijin talake. Da aka so hasken Allah ne, Imam Hassan da Husaini su hasken Allah ne. Wannan hadisi Shehu Ibrahim ya kai, Shehu Tijjani ya kawo. Da haka mai takariji ya ce wannan hadisin ya zo shi cikin Majmu'uz Zawaid juz'i na 8 shafi 214. Sannan wannan bayani game da wannan Shehu Tijjani ya kawo hadisi ne. Bari mu ji me ra'ayin Shehu Tijjani game da shi Imam Ali din. Ya ce wa qala sayyidina, ya ce shugabanmu ya ce, Shehu Tijjani kenan, ma yasilu shay'un fil wujudi min al-ilmi mutlaqan, babu wani wanda ilimi ya iso shi ko isa zuwa ga ilimi sakekke saki ba kaidi, illa min sihiri Ali, sai face daga cikin gulbi na Imam Ali radiyallahu anhu Allah da shi. Mana kowane ilimi, duk wanda ya samu ilimi tun daga farkon halitta, to sai ya biyo ta Aliyu ne yake samu. Mana inda ya wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta Aliyu ne kowanne yake samu.
Ilimi ne. Li'annahu, saboda shi Sayyidina Ali menene shi? Shine babu madinatu ilmihi, shine ƙofar ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ji shi yake cewa matsayinsa shi Sayyidina Ali ce la min al-khulafa'il arba'a, babu daga cikin kalifofi huɗu wanda zai kamo shi a cikin su, wala sahabatu bi ajma'i, balle sahabbai dukkan su ba su kai Sayyidina Aliyu ba, dukkanin sahabbai ba su kai Sayyidina Aliyu ba. Wannan shine ra'ayin Shehu Ahmad Tijani game da me, game da Sayyidina Ali, game da fifikonsa akan duk sauran sahabbai da kuma falalarsa da kuma cewa ya fi kowa, duk wanda ya samu ilimi to daga gulbin sa ya samu. Ma'ana fa tun daga annabawa da sauransu da sauransu, da haka ba a maganar sahabbai ma'anan guda, ana maganar cewa ma dukkanin samuwa, da haka babu wanda ya kai shi. In za a haɗa sahabbai dukkansu a gurin Shehu Tijani to ba su kai Sayyidina Ali guda ɗaya ba. To Shehu Tijani, me hujjanka game da haka? Sai yake cewa wa qarqala Ibn Abbasin, sai ce haƙiƙa Ibn Abbas ya ce radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, ya ce al-ilmu kulluhu asharatu ajza'in, ilimi dukkanin sa kashi juz'i 10 ne, tis'atun kulli hali Ali, kashi 9 din dukkanin ta an bawa Aliyu, ma sharakahu fiha ahadin, babu ɗaya da ya musharaka da Sayyidina Ali cikin wannan tara din. Wal ishru kullihi maqsumun bainal khalqi, wannan guda ɗayan kuma da rage dukkanin su an raba su ne tsakanin halittu. Wa kana a'lamul khalqi bil ushril baqi, wannan ɗayan ma yafi sauran halittu duka sanin su, ɗayan da aka raba halitta ma yafi kowa sanin ta. Wannan shine Imamu Ali gurin shi nan ɗariƙa. Da haka wannan zalunci ne ka nuna cewa a'a, ko kuma Sayyidina Ali cewa wani mutum ne wanda sauran sahabbai duka sun fi shi saboda kaza. A'a, ba haka kurun haka samu ba. Kamar yadda Shehu Tijjani faɗa, ya kawo kamar yadda kawo a cikin hadisi, su haske ne daga gurin Ubangiji. Da haka Ali da Annabi sallallahu alaihi wasallam abu guda ne, asalin su abu guda ne a gurin Ubangiji. Abun da ya bambanta su kawai a duniya ne saboda risala. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka bawa risala, shi kuma ne kasance a matsayin mai masa mai a matsayin mai taimakonsa na farko, mana wazirinsa kenan, shine kalifansa, shine wazirinsa. Daman waziri daga waziri ai sai sarki. Da haka to haka abun ya kasance. Kasancewar Sayyidina Aliyu ya fi kowa, ko kuma mu ce ya kasance cewa shine dan kudda kudda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun Shehu Ibrahim ya bayyana haka, ya yi bayani akan haka a gurare daban-daban daban-daban daban-daban. So amma za mu yi amfani da wata guri mai matuƙar muhimmanci inda akwai wata muhallu shahid da muke so mu yi, da nake so idan haska al'umma mutanen Tijjani su yinta. Wallahi kar a raba mutane da Ahlul Bait da sunan cewa za a ce za mutum zai rabu, wai karisa ce da za ta raba mutum da carbinsa. Wallahi dan ka ce ba za ka bi kowane sahabi ba sai Ahlul Bait za ka bi kaɗai, ba ta isa ta raba ka carbinka ba. Idan kuma hadda za ta raba ka carbin, to wannan carbi din carbin shaidanci ne, ba carbin Allah da Annabi ba ne. So a cikin Kwanakiriya ta Shehu Ibrahim ya yi wata magana mai matuƙar muhimmanci mai jan hankali, wanda ya kamata yan uwa Tijjani a lura da wannan abu din. A ciki yake cewa shafi na 13 a cikin Kwanakiriya, Shehu Ibrahim yake cewa fi hazihi lailati qad atani najila Abi Talib zul ihsani. Yace a cikin wannan dare, lokacin Shehu ya ba da labarin lokacin da ya je Kwanakiri ne, daga nan ya so ya wuce Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ce a cikin wannan dare din sa, daren da zai kwana a Kwanakiri kenan. Yace kad atani, haƙiƙa ya zo mini. Waye? Yace najila Abi Talib, dan Abu Talib, zul ihsani, ma'abocin ihsani, ma'ana muqamin ihsani kenan. Yace awwaltu za, ya ce kun gane ni Shehu Ibrahim na ɗayanta wannan, ma'ana shi waye? Dan Abi Talib kenan, Sayyidina Ali, bil ilmi, cewa babu wanda ya kashi ilimi, duk ba wanda ya kashi ilimi, wasai babu wanda ya kashi jarumta, faza babul madinati, wannan shine ƙofar ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fara'i ma kaza, ka kiyaye inda nake karɓan addini na gurin, ma'ana ka kiyaye inda nake karɓa, ma'ana kai ma ka da hankali nan ya kamata ka bi ka je karɓi addinin ka, ba a gurin wani daban ba. Shehu Ibrahim ke cewa qad surrabi, haƙiƙa yayi farin ciki da ni, hina ra'aituhu wa qad surirtu, yayin da na gan shi ni ma haƙiƙa na yi farin ciki aidan. Innahu babul madad, ya tabbata cewa lallai Sayyidina Ali shine ƙofar madadin dukkanin wani waliyi a duniya. Haka ƙofar madadi na annaba gaba ɗayan to wane ne? Shine Sayyidina Ali. Wannan shine ra'ayin Shehu Ibrahim. A gaba Shehu Ibrahim ke cewa nasaru minallahi wa fatahun yaqrubu fihi huwa tariku man yuraqibu. Yake cewa nasara ce daga Ubangiji da kuma buɗinsa wanda yake kusantowa, wanda a cikinsa ne tarihi kuma yake ƙara bibiya. Haka tarihi yake bibiya game da Sayyidina Ali.
Dan haka sai yake cewa game da shi, game da a lokacin sai Shehu Ibrahim ya ci gaba da cewa akaraja zat tariku li Aliyu wa huwa la'amri kasmihi Aliyu. Yace akaraja zat tariku, wannan tarihin ya fitar mini da nawa Aliyu, wa huwa la'amri, ya ce na rantse muku da Allah, kasmihi Aliyu, shi ma sunan shi wancan wannan din Aliyu ne, wannan Aliyu nawan shi kuma is huwa alimun wa huwa taqiyyu, shi malami ne babba kuma taqi mai tsoron Allah ne. Barkan na sha wa huwa kazal waliyu, sannan haka nan haƙiƙa ya tashi, haka nan kuma shi waliyin Allah ne, ma'ana waliyi ne na Allah, kamar da sai Ali sai ya tashi a matsayin waliyi na mu'mini duka, to shi ma wannan kuma waliyi ne na Allah, salihi ne kenan. Idan muka duba, idan har Shehu Ibrahim zai bayyana cewa tarihi ya fitar masa da irin wannan Aliyu din, da haka wani irin Aliyu ne Shehu Ibrahim yake da shi wani tarihi ya fitar masa irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Za mu ce tarihi ya fitarwa da Annabi sallallahu alaihi Aliyu wanda shine abokinsa, ana shine kaman kani yake a gurinsa, dan baffa, kuma wanda shi ya tare da shi a dukkanin wani bala'i da wanda Allah sallallahu alaihi ya shiga ya tare da shi, kuma shine yafi kowa sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine iya matsayin wazirinsa a cikin al'ummar nan, kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine magajin sirrorinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga shine dukkanin tsatsansa take. To sai mu je mu duba mu karana kuma game da abun da ya shafi Shehu Ibrahim. Shi kuma Shehu Ibrahim waye Aliyunsa? Shine sai dai Aliyu Sisa. Waye sai dai Aliyu Sisa? Sai dai Aliyu Sisa shine me? Shine surikin Shehu Ibrahim, kamar yadda shi ma Imam Ali shine waye surikinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine surikinsa. Sannan shi kuma Shehu Ibrahim ya ɗauki sai dai Aliyu Sisa baban ya a matsayin mutum, a matsayin cewa kamar kalifansa a wajen shiryarwa domin tarbiyyar ruhi. Dukkanin wani wanda yake zuwa gurin Shehu Ibrahim yin tarbiyya na ɗariƙa na tasawufu, a lokacin Shehu Ibrahim ya tura shi ne gurin Sayyidi Aliyu Sisa, ya je shi masa tarbiyya din ko kuma ya masa imtihani domin isa zuwa ga halarar zati. So hakan nan suke ga da haka ya kasance cewa me haka suke. Da haka Shehu Ibrahim a tashin su bashi da wani wanda ya kai Aliyu Sisa. Haka nan kuma sallallahu dukkanin rayuwarsa da ya tashi bashi da wani wanda ya kai Sayyidina Aliyu a wajen lura da shi da komai da komai. Saboda hakan ji Annabi sallallahu alaihi tare da Sayyidina Aliyu tun lokacin yana zuwa je shi sallah a kogon Gari Saurin, suna to tare suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin din suna sallah da sauransu da sauransu. Da haka wannan akwai fuskar tashabuhi tsakani. Shehu Ibrahim yana mamaki akan yadda Ubangiji ya kawo masa ma irin nashi Aliyu irin wancan. Da haka idan har Shehu Ibrahim yana nufin cewa irin wancan Aliyu ne, to wancan Aliyun khalifa ne, wancan Aliyun waziri ne, wancan Aliyun me yake magajin sirri ne gaba ɗaya, kamar yadda shi ma Shehu Aliyu sai kanta magajin sirrin Shehu Ibrahim gaba ɗaya. Za mu iya fahimtar al'amuran nan a yadda suke idan muka yi la'akari da cewa Shehu Ibrahim shi ma an haifa masa waye? Hassan da Husaini, Isa Fadima. Wace wace Fadima dai? Fadima ya Shehu Ibrahim ce, kamar da shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da me yake da Nana Fadima, ya aura Aliyu, shi ma Shehu Ibrahim ya aura Aliyunsa. Sannan kuma an samu yan biyu a gidan Sayyidina Ali, ma'ana Imam Ali can kenan. Sannan kuma a gidan Sayyidi Aliyu Sisa shi ma an samu me? An samu yan biyu. So haka abun yake. Da haka Shehu Ibrahim yana mamaki kan tarihi ya me yake bibiyan sa, shi ma ya kawo masa irin nashi wannan Aliyu din da irin Aliyun manzon Allah sallallahu, wanda wancan Aliyun shine ƙofar madadin dukkanin halittu. Da haka ƙofar madadi shine me? Shine wanda yafi kowa ilimi, yafi kowa jarumta, yafi kowa a komai, wanda ya keta makamin komai ya wuce, wanda shi yake riƙe da ragama ta makami ta isan, kamar yadda Shehu Ibrahim ke cewa, kamar yadda Shehu Ibrahim ya bayyana kenan a cikin kwanakiriya tasa din. Dan haka wallahi yan uwa, kada a yi ƙoƙari a raba mutum da Ahlul Baiti, a ce masa ko Abubakar ko Umar, a masa barazana da cewa Abubakar ko Umar, ko kuma a'a za a raba mutum da carbinsa saboda Abubakar da Umar. Wannan barazana ce mara amfani, mara fa'ida tsakani da Allah. Sannan su muna musu nasiha su Abul Fatih din cewa me ya kamata su jara. Idan ba za su kare Ahlul Baiti ba, bai kamata a ce dan wani ya ce ya fito Batijani ya ce zai kare Ahlul Baiti ko ya ce zai masa bin Ahlul Baiti a soke shi ba. Saboda wannan ɗariƙa ɗin tsakani da Allah ya kamata mu fahimci ɗariƙa ce ta dukkanin musulmi. Dukkanin da ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah zai iya zama wani ɗariƙa ɗin. Sharɗi a cikinta shine tsayar da farillai, kamar da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin albayani wata bayin nashi kenan, an Tijaniya wa tijaniyin. Da aka sharɗi ka tsaye da farillai, in ka tsaye da farillai Masha Allah, za ka yi karɓar ɗariƙar Tijjaniya ka je kai ayyuka ne ke wuridi ne, su ne kaɗai ɗariƙar Tijjaniya ne. Da haka duk wani abu da ba wuridin nan ba to ƙari ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya ɗin. Da haka to dan mutum ya yi wannan ƙari ɗin ya masa bin Ahlul Bait, me ya aibi? Idan bai zama abun yabo ba, nake ga babu buƙatar ya zama abun suka, ko kuma a rinka jefa masa cewa iya zagin wani ko Abubakar ko Umar. Da haka idan har faɗan wa'ancan laifi ɗin da yake yi don a ƙaurace musu abu abi wanda Annabi ya ce abi ɗin laifi ne, sai mu samu cewa ai ba shi kaɗai ba, Sharu Adam ne fara ba. Mun kawo a baya akan cewa me wa ya ce wa ya fara haka, wa fara kafin Sharu Ibrahim, kafin Sharu ɗin za mu samu irin Shehu Ibrahim ne, kamar yadda na kawo a cikin Raf'ul Malam daga baya. Da haka wannan abu ya kamata a lura da shi sosai. Matsayin Ahlul Bait a gurin shehin ɗariƙa ba abu ba ne na wasa. Sannan idan muka ƙara dubawa a game da abun da ya shafi
Kyau mu adalci, in an ce 'yan Shi'a, mu sani akwai 'yan Shi'an da ba sa zagin sahabbai. Duk 'yan Shi'an da ba sa zagin sahabbai ba ruwanmu da su, ba ruwanmu da su. Kamar ana samun Zaidiya a cikin su waɗanda su suna ganin fifikon Sayyidina Ali akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Wannan la mushkila, ba mu da matsala da su, amma sun yadda da khalifancin Sayyidina Abubakar, sun yadda da khalifancin Sayyidina Umar, illa iyaka suna ganin Sayyidina Ali ya fi su. Wannan ba mu da matsala da su, ba mu da matsala. Amma wanda zai fito yayi zagi, yayi cin mutunci, to wannan muna faɗa munafiki ne tacacce, babu ruwan ɗariƙar Shehu Tijjani da shi. Dan haka wannan mutum ba ɗan ɗariƙa ba ne, a guje shi. Duk yanda zai gwada muku shi ɗan ɗariƙa ne, munafiki ne, ƙarya yake.
So alhamdulillah, wannan abin da ke so na yanko wannan magana ne ta shi Abul Fatih Sani Tijjani, saboda haka ta fahimci su al'amura da kyau. Yake cewa ko da mutum ya yi me ya yi da'awan cewa shi Batijjani ne, ba Rafidi ne, waye kenan? Ma'ana Sharu kenan, Sharif Adam Mina. So saboda me yasa? Saboda amma ya ga ta magana wata wanda ya kamata mulahaza mai kyau, ya kamata mu duba ta gani kyau, akan cewa me akwai wasu yan Shi'a da ba su zagin sahabbai. Ya ce kamar yan Zaidiya suna ganin cewa Sayyidina Abubakar, sun yi da kalifanci Sayyidina Abubakar, kuma suna ganin fifikon Sayyidina Ali a kansa. Da aka to a taƙaice dai abin da ke son isharar shi ana gurin cewa shine a ɗariƙa babu saɓani akan cewa Sayyidina Ali ya fi wani, da ko kuma su ɗin ma ko shi da da kama ra'ayin Shehu Tijjani akan Sayyidina Ali, ko shi ɗin ma ɗan Zaidiyya ne, ban sani ba. Amma idan ɗan Zaidiyya ne, ma'ana dai sunan shi ɗan Shi'a a taƙaice, idan har tunda ra'ayi wannan ra'ayin shi ma shi'anci ne a gurin kakai. So muna ganin cewa kalifanci akwai kalifanci nau'i biyu ne: akwai kalifanci na Ubangiji, akwai kuma kalifanci na me, akwai kalifanci na duniya, na siyasa. Da haka in kana nufin da kalifanci na duniya na siyasa, a wannan na'am, haka ne, na'am, su kalifofi ne, babu yan Zaidiya ba sa yi, kuma haka nan yan Imamiya ba sa me, ba sa mu'ataba ga me, ga waɗannan matsayoyi nasu ɗin na me, na kalifanci. Yi su kalifofi ne, sun kalifanci kansu da kansu da kansu da kansu. Ma'ana shi Abubakar ya kalifanci Ansara, ya kalifanci muhajirai yan uwansa da Ansaru a matsayin mulki na siyasa. Sannan kuma shi kuma da tashi rasuwa ya zo shi ɗaura Umar, Umar kuma da tashi rasuwa ya ce su yi zaɓe. So don haka idan naka ba jingina kai ga ɗariƙa ba ne, tsakanin da Allah ba jingina kai ga ɗariƙa ba ne. Don haka idan har munafurci ne haka ɗin, so bayani ya gabata a baya akan mawƙifin Shehu Ibrahim. Da haka shi ɗin ma Abul Fatah iya ta maimaita abu ɗaya ne a cikin bayani nasa ɗin. Da haka wani duka maimaici ne. Da haka ce to a can dai mun ji in suka ne Shehu Ibrahim ne ya riga farawa. Don haka wannan ba mu da damuwa da shi. Wannan kuma ɓatarwa ne, wani nau'i ne na wanda ake ɓatar da mutane da me, da sunan shugabanci, wanda Alƙur'ani kuma ya yi hani ga hakan, a bi sayyidina wani, a bi sayyidina wani a kife. Wannan shi ke ja mutum ya halaka. Bayani ya zo shi a cikin Raf'ul Malam, haka nan a cikin Raf'ul Malam again ya Shehu Ibrahim ya kawo magana mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mai al'ummar musulmai su tsaya su yi mai a yi nazarin ta, a lura da ita game da abin da ya shafi bin shugabanni, sayyidina sayyidina. Da haka duk wanda zai bi wani sayyidina wani sayyidina wani, in dai har babu dalili akan cewa shi sayyid daga Allah ko daga ma'aiki, to gaskiya ba sayyid ba ne yake bi, kawai wani shaidan yake bi kawai, ko kuma wani ko kuma siyada da yake nufi ta sayyidina din, ma'ana ta gwamnati, ta shugabanci, ta siyasa yake nufi, ba ta addini ba. Idan har ta addini ne, muna buƙatar ya gaya mana magabacinsa a game da haka din, a ce wa sayyidina wani sayyidina wani, ko misali sayyidina Abubakar, a ce sayyidina Umar, to wannan sayyid din Muna buƙatar a kawo mana nasi game da cewa su ɗin sayyid ne. Da haka bari mu ji game da abin da ya faru game da masu cewa masu bin sayyidina sayyidina a cikin maganin Shehu Ibrahim a cikin Rabul Malam shafi na 27. Shehu ya kawo bayani, yake cewa qala azza wa jalla, ce Ubangiji mai gida doka ya ce aiban li alil kufri wa zamman lahum, lokacin da yake aibanta masu kafirci da kuma yana musu zambo. Ma hadhihi tamasil allati antum akifuna, a cikin irin waɗancan misalai wanda al'umma musulma sun dukufa ga irin waɗannan ɗabi'u na me na kafurai ɗin. Kun qalu wajadna aba ana laha abidin, ta faɗin su cewa mun zo mun tar da iyayenmu ne suna irin wannan bauta ɗin, shi yasa muke yi. Wa qala, yake cewa wa qalu, kuma sun ce inna ada ana sadatuna, lalle mu ɗin nan sadatuna, lalle mu mun bi shugabanninmu ne, sayyidina wani da sayyidina wani mu, wa kubara ana da manya manyan cikin mu, fa adalluna sabila, suka batar da mu hanya madaidaiciya. Wa misal hadha fil qur'ani kasirun, ya ce irin misalin waɗannan abun a qur'ani suna da yawa, min zammi taqlidin suke zambo game ga karɓar addini a gurin wani, taqlidi na aba na iyaye wa ru'asa da shugabanni. Da haka shugabanni na siyasa ka bi su, a in ka je gurin Allah wallahi wuta zaka je ka, muddin sun saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi da haka Ahlul Bait kadai ake bi. Da haka ana maganar wuta da aljanna ne. Idan na waɗannan mutane ba su ba sayyidodi ba ne. Da haka su siyada ta addini tana buƙatar nasi sarihi. Bari mu ji bayani, mu ji waye sayyidina daga bakin Shehu Ibrahim. Matsayi mai matuƙar muhimmanci. In aka ce sayyid fa ana nufin ma'ana jagora. Sayyid ba so bukami ne babba wanda ana buƙatar nasi akan na addini wanda ya zo shi zahiri ya bayyana haka. In ko ba haka ba ya kasance kire ne wanda kuma ba dole ba ne. Da haka wasu na mamaki idan kace Abubakar ko kuma Abubakar dan Abi Quhafata ko kuma kace Umar dan Khaddabi, kan mutane suna kallon kaman ka faɗi wani, kaman kai wani sabo. Da haka ba wani abu ba ne, haka abu yake. Sahabbai su kansu ba sa cewa wani sayyidina wani, ya ce sayyidina Abubakar ina Sayyidina Umar, a'a ba sa haka. So tsakanin su sun akwai Umar dan Khaddabi, akwai Usman dan Affana, akwai duk. To haka suke kiran sunayen kansu da kansu. A cikin littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdal man da'a ila Allah wa hada na Shehu Ibrahim Inyas, shi ma a cikin shafin sa na 13 Shehu Ibrahim ya kawo bayani, yake cewa alhujjatu rabi'a, hujja ta 14, rabi'a ta ashara, rabi'atu ashara ta 14, yake cewa rawal Baihaqi, ya ce Baihaqi ya rawaito fi bada'il saba a cikin babin falalon sahabbai, annahu zahara Ali ibn Abi Talib, cewa Sayyidina Aliyu ya bayyana min ba'idin, daga nesa, faqala, sai annabi sallallahu alaihi yake cewa haza sayyidul arab, ya ce wancan shine shugaba, sayyid kenan na Larabawa. Faqalat Aisha, sai Aisha tace alastu sayyidul arab, to dan ba kai ne shugaban Larabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Faqala, yake cewa ana sayyidul alamin, ya ce ni shugaban talikai ne ai, wa huwa sayyidul arab, shine shugaban Larabawa. Da haka a wannan bayani din na shi Shehu za mu iya fahimtar cewa me sai na Ali shi shugaban Larabawa. Da haka idan har Abubakar Balarabe ne, sai na Ali shugabansa ne. Idan har Umar Balarabe ne, shi shugabansa ne. Da haka dan haka dole su inda har addini su ma za su bi, to da'a ya kamata su yi, ba wai su ma musu da'a ba. Da haka ba su da haƙƙin a musu da'a a addinin musuluncin nan, tunda ba su Allah ya aiko mana ba, wanda ya aiko annabi ne. Annabi shi kuma ya ce abi wannan sayyid din, ma'ana shine Sayyidina Ali kenan. Da haka duk wanda ya bi wani Sayyidina Ali to ba ya san a wani addini yake. Dan muddin ka je wa Allah da ba abun da yake so ba fa, to ka sani ba za ka tarar da abun da kai ma kake so ba. Da haka haka addinin musulunci yake. Idan kai mai kyau za ka ga da kyau, in ka yi mummuna za ka ga mummuna. Sannan kuma kafin rufe wannan yar nasihohi din, ina ƙara nasiha ga shi Abul Fati Sani Tijani da abun da Shehu Ibrahim ya mana nasiha da shi. Shehu Ibrahim ya mana nasiha wata nukuda mai matuƙar muhimmanci sosai. Zan dole tafin Shehu Ibrahim ne a nan gurin. Ba da ƙalilan saboda wannan ba su na son, saboda me ana so a yaudari ƴan uwanmu ne Tijjana da me da cewa me cewa Tijjaniya ba su da alaƙa da Ahlul Bait da sauransu. Da haka shi sa na ce na fi takaita zuwa ga me zuwa ga ganin shehinnai saboda a fahimci al'amuran da kyau. Da haka akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da Shehu ya faɗa wanda na so in wa shi dan uwa Shehu Abu Fatih nasiha da shi. Faɗin Shehu Ibrahim a cikin Ruhul Adab na shi shafi na Na shida, Shehu Ibrahim yake cewa wa haka afatin tuqassil qalba hubur riyasati ashaddul aiba mazhun wa gibatun jalisu su'i hushin namimatun wa nafsu su'i kazal hawan nafsin falata tabi'i wa fidduna zuhud bila tatabbu'i. Yake cewa haka, ya ce ina kawo maka ga afat, wasu laifuffuka, tuqassil qalbi, suke busar da zuciya, suke sandarar da zuciya. Ma'ana zuciyarka ta kance ba ta juya, ko ta ji gaskiya ma ba za ta taɓa ɗauka ba. Akwai matakin da mutum zai kai zuciyarsa ta sandare, ta ƙi gaskiya. Ya fahimci gaskiya amma ya ce ba zai bi ba. Zai iya samun wannan tsohon ido ne. Abin da suke jawo haka, Shehu Ibrahim ce shine zai kawo su. Yace hubbur riyasatu ashaddul aibi, ce haka son shugabanci, son a ce ni ne wani, a'a ni ne wani, mu ne, ai mu ne dariƙa, mu ne wani, mu ne wani, son shugabanci ashaddul aibi shine mafi girman aibin da ya sa mutum ya fara mai zuciyar shi ta bushe, idan ya karɓan gaskiya, idan jin tausayin kowa kawai. Sai shi ce mazuhun, ya ce da wasa, shigo da wasa cikin al'amura na addini da sauransu da sauransu. Kamar zaɓar da a cikin karatun da yake cewa a'a wai wani sharu iya zagin sharu, ce masa wani mutum ya shi ya kashi ya zo shi yana zagin sahabbai. Wasa ne wannan, wasa ne da su, wasa ne, ba addini ba ne. Ya ce wa gibatun, ya ce da kuma giba. Giba kuma kamar inda Abu Fatah ya faɗa, giba shi ci namu wasu, kamar yadda ya ce ya tara sharu, ya tara wai dabbobi a gabansa, wanda mutanen da shi gaban nasa nan kuma daga malamai sai doktoci sai malaman jami'a da sauransu. Ya ce amma ambace su da dabbobi, ya canza musu jinsi gaba ɗaya. Bayan karama sai Allah ya dace su, Allah karama dan adam, amma shi bai ga wannan ƙarancin bai ambace su da dabbobi. Saboda me? Saboda sun kasance su laifin su kawai sun kasance sun ce su ahal, wanda yake faɗan Ahlul Baiti za su ji. Sannan shi ce jalis su'in, ya ce aboki na abokin banza. Ya ce wa foshin, ya ce kaga alfasha, zagi, ka zagi wani, ka ce masa wani dabba ne, ka ce wani jaki ne, ka ce to irin wani duka alfasha ne, sukan jinsi alfasha ne shi. Shi ya ce namima, to ya ce kaga annamimanci wa nafsu su'in, kaga bacin rai, mummunan ma'ana mummunan rai. Ya ce wa kadal hawan nafsu, kaga nan son zuciya, fala tattabi, kakkabi son zuciya, kakkabi ta. Wa fi duniya, haka duniya zuhud, kai ka guje ta, bila tatabbu, kada ka bibi duniya. Da haka waɗannan abubuwa guda huɗu, guda wanda shi ambata: hubbu riyasa ɗaya, su wasa, giba, jalis su'in, foshu, namima, nafsu su'in, hawan nafsu, zuhudu. Wa'annan abubuwa guda tara da Shehu Ibrahim ya lissafa, wa'annan abubuwa guda tara ɗin, ni gaskiya tunanina ni ban ga abun da bai bayyana ba a cikin karatukan da Abul Fatah yayi ba. Da haka ina guje masa zuciyarsa ta sandare, ya kai matakin da ba zai ya ji gaskiya din amma ya ce ba zai ɗauka ba. Da haka wannan mafi munin aibi ne a ce ka gaskiya ka ki ɗaukar ta saboda bushewar zuciya. Kuma waɗannan abubuwan da shi faɗa ce su suke sa manyan laifukan da suke sa mai zuciyar mutum ta bushe, kuwa gaskiya ce shi ba zai ɗauka ba. Da haka muna fata Allah ya kiyaye ka, ya kai dan uwa Abul Fatah Sani Tijjani da mu gaba ɗaya. Allah kuma ya karɓi wannan sa'ayi namu. Sannan idan kuma har Allah ya sa kuskure ne baka fahimci abin ba, Allah ya fahimtar da kai, Allah ya fahimtar da mu addini. Sannan su sharu da suke ta wannan hidima ta iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suke ƙarfafa mu akan wannan manhaji na daga ƴan uwa Tijjanawa, daga ƴan uwa Jafarawa, daga ƴan uwa ƴan Kafi da sauransu da sauransu, duka Allah ya saka kowa da alkhairi. Sannan da ƙarshe na cewa lallai tunda shi wannan silsila ɗin ba za ta iya tsayawa daga nan ba, za ta iya ci, za a iya samun ci gabanta, zai iya ci gaba, zan iya yin ci gabanta saboda me? Saboda shi ma Fatan ya ce ba a nan kaɗai ya tsaya ba. Da haka amma tun da ya ce muƙaddima, da haka mu wadata da wannan a matsayin dukkan muƙaddimomin da yi ɗin domin shiga kan bahasin nasa. Da haka ya ce zai bayani akan bahasosin shi Maulana Sharu. Da haka idan ya shiga cikin bahasosinsa a lokacin mu kuma sai mun fara masa insha Allah raddi gadan-gadan, wanda cewa yanzu ya wuce matakin nasiha. Da haka yanzu har muna matakin nasiha ne tsakaninmu da shi a matsayinsa na ɗan uwa Batijja ne, ɗan fairar Shehu Ibrahim, kamar yadda mu kasance kuma almajiran Maulana wato Sharif Adam Mina a mashrabi na tafi a gidan, na gidan iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Da haka wannan shine ƙarshen jalasan mu ta yau. Wa akiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الفاتح.